Cibiyar nazarin Alkur'ani ta Jami'ar Bayero da ke Kano ya shirya wata bita ta musamman ga malamai domin ƙara tunatar da su hanyoyin da suka dace a bi wajen gabatar da tafsiri a watan azumin Ramadana. Farfesa Umar Sani Fagge ne ya bayyana hakan yayin gabatar da muƙabala kan yadda masu tafsiri a lokacin azumi za su ja hankalin al'umma kan matsalar tsaro da ake fama da ita a halin yanzu. Farfesa Umar Sani Fagge ya ƙara da cewa duk wanda ke son fassara Alkur'ani mai girma dole ne ya tanadi ilimi da kayan aikin da suka dace kafin ya kasance mai gabatar da tafsiri domin kaucewa sanya ruɗani a cikin al'umma.
Ta zo mai ma'ana. Shehu Dan Fodiyo a cikin fassararsa ta tafsiri yana cewa idan mutum ya zo tafsiri yana cewa inna Allaha uniya bi hazihi kalima hazihi ma'ana ko hazihi ma'ana. Allah fa wannan kalmar da na faɗa ina da tabbas haka Allah yake nufi. Yace so zaka sai kayi taka tsantsan, sai mutum ya zama ya sha harshen Larabci ya ƙoshi, ya iya nahawu, ya iya sarfu, ya iya balaga, balaga da kuma fannonin ta ɗin nan guda uku, sannan kuma ya san yanda magabata suka fassara Qur'ani, sannan ya san luga ta Larabci sosai da sosai. To da shine mutum zai iya fassara Alƙur'ani ya samu nasara akan fassara Ƙur'anin nasa. In babu ilimi to tafsirin nasa sai zama tafsirin gora ko ya zama tafsirin turmi. Shi za a yi teku sai jefa mutane a wuta ya kuma halaka su, ya kuma nuna cewa Ubangiji ba shi da rahama. Amma inda ilimi zai saka komai a mahallinsa kuma zai bi shi a hankali. Saboda haka wannan taro da aka yi da a ja hankalin limamai da masu yin tafsiri a ƙara wato kaifafa basiran mutane.
Farfesa Ahmad Murtala, wanda shine shugaban sashen nazarin Alkur'ani na Jami'ar Bayero, ya ce an shirya taron ne domin faɗakar da malamai masu tafsiri a watan Ramadana kan yadda za su ja hankalin al'umma wajen inganta tsaro, zaman lafiya da sauran muhimman batutuwa.
Don a samu zaman lafiya da kaucewa duk wani abu da zai kawo tashin tashina ko abu da zai kawo wato wani abu da zai kawo rigingimu a tsakanin mutane. Da haka babban muhimmin abin shine a amfani da yadda Alkur'ani ya yi amfani da balagarsa, ko yadda ya zamo cewa da daban mai tafsiri, ko wasu abubuwa dai da yawa da za a wajen abin da yake ya zamo cewa jan hankali ga al'umma din da kuma sauran waɗanda suke mutane, musamman samari da 'yan mata da kuma matataki da suke cikin gidajensu, irin yadda ake samun wato fitintunu da damuwa da tashin hankali. Yanzu mata suna cikin gidajen suna samun damuwa da tashin hankali, kuma suna samun ƙarancin amincewa da wasu 'yan uwansu ko kuma 'yan uwan mazajensu da shauran saboda irin.
Jawabin bako na musamman kuma babban limamin Kano, Farfesa Sani Zaharaddin, wanda Farfesa Nu'uman ya wakilta, ya yi kira ga mahalarta taron da su yi amfani da abin da suka koya wajen isar da saƙo mai amfani ga al'umma.
Domin masu yin tafsiri akan harkar tsaro. To shine shi mai girma limamin Kano, Professor Muhammad Sani Zaharaddin, ya turo ni na wakilce shi. To na dai miƙa saƙonsa na fatan alheri ga mahalarta wannan taro, sannan na yi kira gare su a madadinsa da cewa su saurari abin da duk za a gabatar domin ɗabbaƙa shi. Sannan a madadina ni kaina a matsayina na Nu'man, na yi kira da lallai a duba maganar wannan tsaro a ƙasa baki ɗaya, wanda ita kanta gwamnati take son ta bayar da shi, abin da ya shafi wannan naɗa Professor Joash Ojo Amupitan a matsayin shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa. Musulmai sun yi na suka a kan shi wannan shugaban INEC da aka kafa. So mun kira da cewar lallai a soke shi, a sa duk wanda gwamnati ga ya dace.
Makasudin taron, wanda Jami'ar Bayero ta shirya ƙarƙashin sashen nazarin Alkur'ani da ilimin sa, shine wayar da kan malamai masu tafsiri a watan Ramadana kan muhimmancin tafsiri bisa ƙa'ida da kuma yadda za su taimaka wajen gina al'umma. Malamai da dama ne suka samu damar halartar taron. Daga nan Kano Live 24.